Billahi minash sharri shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa habibina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ka yan uwa, ya gajiya, ya zafi? Wallahi ana zafi, akwai gajiya kuma, ya neman halal? Wallahi a gajiye nake cakaf, wallahi tallahi na gaji sosai, ban ma fiye ma son yin magana ba. Amma abun ya kamata a ce mu faɗi abun da Allah ya gatar da mu ko ya fahimtar da mu game da wannan mauƙifin. Wannan mutumi da kuke ganin hotonsa, na gansa kamar mutum nitsattse mai hankali, ahlul iman. A siffa dai ni ya min siffa da mutanen kirki, amma a gurin zancensa, a gurin lafazinsa, bai ɗauki wa in kuntum fa'adilu ba. Allah yake cewa in da ku yi zance tsakanin mutane, ku faɗi gaskiya ko da mutum fasiki ne. Gaskiya dai guda ɗaya ce. Ya yi magana akan Abul Fatahi, a Sheikh Abul Fatahi Sani Attijani, da ya ce yana kalubalantar Izala da abubuwa guda huɗu ko biyar ko shida, in suka kawo masa su ko da ruɓaɓɓun hadisi ne, ya yi alkawarin da ya koma cikin shegiyar Izala. Sai ya ce ai akwai su, ko Abul Fatahi bai ma iya husuma ba, ba haka ya kamata yi ba. Shi yana na'asubanci ma'ana ga ainihin su ɗan Izala. Sai na ce to wannan babu ko shakka fihi, yana tare da ainihin Wahabiya, Izala kenan, baya tare da mu ainihin ahli sunna. Kun ce bidi'a, kullu bidi'atin balala wa kullu balalatin finnar. Sai kama magana malamai sun kace akan wannan abun kusan guda uku, su uku. Wa'insu sun tafi a ku Izala kuka tafi a kullu bidi'atin balala wa kullu balalatin finnar. Amma wasu malamai ba su tafi akan irin wannan fahimtan ku ba. Malamai suka ce idan har aka zo aka yi addini, ma'ana mutum ya kirkiro wani abu ya yi a gaban annabi, annabi ya bai hana ba, wannan abun ya dawo addini. Haka ne? Wa alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ur rashidin ko? In ba ni na tuntuɓe ba. Kamar haka ya ce. To, cin sai malamai suka ce to in har kai abu ya dace da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko ta dace da farilla cikin Qur'ani, aka ga abun yayi kama da Qur'ani, haka ne, yayi kama da akwai ayoyi da suka yi magana akan abun da kai a cikin Alƙur'ani ko wani hadisi, to wannan ce ma ba bidi'a ba ne daga cikin addini. Sai wasu suka ce ko da an samu abu a Qur'ani, a hadisi, amma ba a yi ce a aikace a zamanin Annabi ba, wannan sunan shi bidi'a. To sai daga cikin bidi'o'in akwai wa'inda wasu suke yi, akwai wa'inda kai kake yi. Sai ka ce wa'inda wasu suke yi su bidi'a ce na halaka, kai ko naka bidi'an da kake yi bidi'a ce mai kyau. Shin wa ya zo ya gera bidi'ar ka ya halatta maka ita ta dawo bidi'a mai kyau, kuma wa ya zo ya haranta maka wancan bidi'a ya ce maka bidi'a mara kyau, mara kyau ce? To shi yasa ya ce to yana bukatan abubuwa kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da Izala suke yi. Karatun Alkur'ani a tahajjud, kataman Alkur'ani a tahajjud, a ce a yi addu'a. Wa'inda suka kawo wannan su ma suka ce daga salafas salihu suka ɗauko, kuma shi ma bidi'a ne, Annabi bai yi ba. Ba hadisi da ya nuna haka. Haɗa Alkur'ani, haɗa hadisai, gina masallaci a sa tayil, a yi menene, gasan Alkur'ani, waliman suna, wa'innan da kuke yi, a ɗauki mata a tafi da su aikin hajji, je su dinga ta bautuwa a can, mata ma na aure ba 'yan mata ba. Wannan duka bidi'o'i ne wa'inda kuka kirkiro su, kuma kuka halatta su, kuka dinga kuka murɗa wasu hadisai da wasu ayoyi saboda manufar ku ta cika. To ni da na yi maulidi, na ce la'azumi, na ce istighfari, na ce salatin Annabi, na samu asali na maulidi daga cikin Kur'ani, na samo asalin maulidi daga hadisi, na samu asalin istighfari a Kur'ani, salatin Annabi a Kur'ani, Na samu zama a zauna da safe da yamma a yi zikiri a cikin Alkur'ani, sai na zauna ina yi, sai ka ce min bid'a ne. Kaga ba ka yi adalci ba. Shi yasa ya kalubalanci Wahabiyawa da su kawo mai hadisi ko da ruɓaɓɓen hadisi ne. Yanzu ai haɗa Kur'ani addini ne, ko ka ki ko ka so addini ne. Kur'ani haɗa shi addini ne, amma ba a yi shi ba. Tafsirin Alkur'ani a cikin azumi, alaramma ya ja baki, kawo aya, kawo hadisi inda annabi ya haka. Babu. Abubuwa da yawa inda a lissafa su bidi'o'i da Izala kuke yi, wallahi suna da yawa, sun fi bidi'o'in da kuke zargin 'yan Tijjaniya mu muke. Sai na ga malam ya karkace, yana ƙoƙarin ma Abul Fatahi raddi. A wannan ba ka yi adalci ba, ba ka kyautata ma kanka ba. In da ka yi adalci, wai sai ya ɗauko hadisi a lokacin da Ali yake ya tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa idan ya yi sallah a ƙarshen sallah ta shafi'i da witri, idan ya yi shafi'i, idan ya zo yin witri, zai iya yin addu'a. Ba kan wannan hadisin ake magana ba. A'a, a tahajjud, a cikin azumi, a tahajjud ake magana, ba maganan shafi'i da witri ba. Wannan ba hujja za ka kafa mana da wannan hadisin ba. Cikin azumi, cikin watan azumi, a sauke Alkur'ani, a sauke Alkur'ani, a kawo addu'a a gama. Kai, waye ma ya baka sharaɗi ya ce maka ka sauke Alkur'ani a watan tahajjud? Waye baka wannan sharaɗin? Waye gindaya maka shi? Ma wannan tambayan tukunna, waye gindaya maka shi? Kaga dai abu ne mai kyau, amma babu wanda ya ɗaura ka akan ce shi dole sai ka yi shi. Don haka idan mutum wani, kai ka ɗauki fahimtanka, wannan ya ɗauki fahimtansa, babu zagin wannan, babu kushe, sai ka ga an zauna lafiya. Hatta maƙwabtanmu ba su san me muke tare da mu ba. Amma wannan ya zagi wannan, wannan ya kushe wannan, wannan ya yi wannan, wannan ba abu ne mara kyau ba. Amma duk lokacin da za ka zo ka yi rabiya a tsakanin al'umma, to ka yi adalci. Kar ka ɗaura wani, warisil fadli ala ghairihi, kar ka fifita wani akan wani. Wannan koda daga mai Ahalari ma ya ce haramun ne. A wannan shine takaitaccen nasiha nake so, idan Allah ya sa wannan ya ci karo da ni ya gani, ya ɗan saurara ya ji ɗan takaitaccen nasiha da na yi akan wannan abu. Ni na san ɗalibai ne, ba malami ba ne, amma muna bibiya, muna ganin yadda malamai suke raba matsaloli tsakanin malamai. Ba wai da ka bi son zuciya ba. Yadda ka raba matsalan nan da mutum ya gani, wallahi ya san ka yi son zuciya a cikin raba abun da kake so ka yi. Abun da kake ƙoƙarin ka kawo shi ma bai yi alaka da abun da ake buƙata ka kawo ba. Wannan shine maganar da nake so na yi. Kai karan kanka ka san baka yi misalai da abun da ake buƙata ka misalta ba. Wannan shine gaskiyar magana. Abul Fatahi dai dodonku ne, ko kun ki ko kun so, ya fi ƙarfinku ta kowane fanni. Sai ku yi haƙuri. Ubangijin Allah ya taimake mu, Allah ya albarkace mu, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu nasara, Allah ya biya mana bukatunmu. Allahumma salli ala Muhammadin al-Fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha.